ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم ولا جناح عليكم في ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. اعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. ربي لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم، النبي الأمي الذي أرسلته إلينا ليهدينا سبل السلام وينجينا من الظلمات إلى النور. وبعد، السلام عليكم.
Alaikum salam.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan masallaci don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a fassara shi cikin harshen Hausa, domin ainihin musulmi ya ji wato umarni da Allah Maɗaukakin Sarki yake masa na aikatawa ko na hani. Ba don komai ba, saboda ainihin kowa daidai gwargwado ya fahimci don menene Ubangijin shi ya halicce shi. Tunda an halicce ka domin kai bauta ne, to lalle ne ko bautan nan sai ka san makaman aiki. Idan baka san makaman aikin ba, ƙarshen ta ta bautan kuma ya tafi habba'an mansura. Allah ya sauwake. Don haka karatun Alkur'ani ba kamar sauran karatuttuka ba na ainihin holewa, na ainihin jin daɗi. A karatu ne ana karantar da kai ne umarni ka yi ko ka bari. In ka yi, ka ribauta, in na barin ka bari, ka ribauta. Allah ya samu dace. To alhamdulillahi, jiya mun kwana cikin Suratul Baqara ayata 231 ne da uku ko? Yau za mu tashi da huɗu kenan. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Na'am.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
To alhamdulillah, malam yake faɗa kafin fassara wannan ayan, Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi da ya ainihi tafsirin Alkur'ani Raddul Azhan, kuma da shi ne muke gabatar da wannan karatu. Malam ya ce, walamma intahal kalam fi talaq wa ma yata'allaqu bihi min al-iddati war-rida'a Wa hakama wa hukumu kullun ala tafsil. Shari'a yatakallam ala mutawaffa anha zawjiha, faqala ta'ala. Malam ya ce yayin da ainihin zance ya ƙare akan abin da ya danganci saki, mun yi maganan ainihin saki ayoyin da suka wuce nan kusa kusa ba da dadewa ba. Wa ma ya ta'allaku bihi min al-idda, da ma abin da yake haɗe da ainihin saki ɗin yanda za a yi yadda, duk mun faɗa. Salasatu quru ko za a yi zaman mace aka sai ta za ta yi zaman jini uku, wanda kuma ainihin yar ƙarama ce ko tsufa za a yi la'akari da watanni, shine wata 3. Duk waɗannan hukunce-hukuncen an faɗa. Warriba'a, da ma ainihin shayarwa, duk mun yi bayani akan abin da ya danganci shayarwa. Shine ya ce wa hukum wa hakama ala kullin ala tafsil, kuma aka kawo hukunci daki-daki a bisa kowanne wannan abin da muka faɗa na ainihin wato wacce aka sake ta da tsarin yaddanta da kuma ainihin shayar da ainihin wato ɗa, an kawo bayanin su daki-daki filla-filla. Daga nan shine sai malacin shari'a. Nan kuma sai Allah madaukakin sarki ci gaba ya takallam alal mutawaffa anha zawjiha. Za a yi bayani ne akan wacce ainihin mai gidanta ya rasu ya barta, tana ainihin raye, shi mijin kuma ya mutu. Faƙala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, walladina yatawaffawna minkum, wa'anda ainihin suka yi wafati, ai shine ya mutuna, wa'anda ainihin suka mutu, wa yazaruna ay yatarakuna azwajan, bayan ya mutu sai ya bar kuma matarsa tana nan. Ma'ana kenan ya riga matarsa mutuwa, ba ita ta riga shi mutuwa ba. Duk yana iya faruwa, lokaci namiji riga ainihin matarsa, lokaci kuma matan ta riga mijin. Don haka gashi nan yanzu mijin ya mutu, ya bar ainihin wato matan, ai ya tarabbasna bi anfusihinna, su ma ainihin matan sai su zauna su da ainihin kansu, ba wata ne za ta yi masa wannan, za ta yi mata wannan zama ba, a'a ita da kanta ne wannan hukuncin ya hau kanta. Ba da hum an nikahi, bayan ainihin mazajensu din sun ainihin mutu da aurensu a kanta. Arba'ata ashhurin wa ashara, za ta yi zaman wata 4 da kwana 10. Shi ne ke cewa takaba ko? Za ta yi zaman wata 4 da ainihin wato kwana 10. Ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ati ashhurin wa ashara, zaman wata 4 dandan da ainihin kwanaki ƙari 10 akai. Wala Allah alhikimatu fi takdiril iddati bi hadhal miqdar. Malam ya ce shi ma ba ya tabbata ba, shi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya ce la'alla, idan la'alla aka kawo shi a cikin zance littaraji, ana fatan abin zai iya zamowa haka, zai iya zamowa kuma ba haka ba. Don haka shine ya ce zai iya yiwuwa ƙila abin da ya sa aka ce matan za ta yi zaman wata 4 da kwana 10 ɗin nan, iza kana zaka fi takdiri hazihi bi hadha al-miqdar anna al-jinin idza kana zakaran yataharrak ghaliban salasata ashhurin. Malam ya ce kila ba wai tabbatar ba ko ya ce abin da ya sa aka ɗauki gwargwadon wata 4 da kwana 10 domin yawancin lokuta idan ainihin ɗan tayi da ke cikin cikin mahaifa yana ainihin motsawa ne, yana fara motsi ne a lokacin da ainihin ya kai wata 4. Kafin wata 4 nan ba motsi, Ba komi a cikin cikin. To amma kilan an ajiye wannan gwargwadon a bisa saboda ɗan tayi a cikin ciki yakan motsa ne mafiya yawan lokaci a bisa in ya kai wata 4 da kwana 10 ɗin. Salasati ashhurin wa in kanat allati yataharrak li arba'atin wa kana unsa yataharrak arba'atin. Wannan mai motsi a cikin wata hudun namiji ne, in dai namiji ne to kafin ya motsa a cikin to sai wata 4. Idan kuma mace ce fa, wannan ɗan taye da ke cikin cikin ita ma tana motsawa lokacin in ta yi wata 3 yana tana wato wannan ɗan tayin yana fara motsi. Ina fata an gane ko? Idan namiji ne wata 4, idan mace ce tana fara motsi a wata 3. Fa'tabar al-aqsa anna al-jinina wa yazid alaihi ashara istiqraran. Don haka ne sai aka rinjayar da yawan zaman namijin akan ainihin ta mace, ko ba ka bane? Namiji sai aka ce wata 4, wata 4, mace wata 3. To shine sai aka rinjayar da namijin, ko ba an ce ta zama wata 4 ba da kwana 10, to sai aka rinjayar da namijin akan ainihin ta mace. Don haka kawai sai a yanke, domin ba a san abin da ke cikin cikin ba. To haka shikenan sai aje a kai wata 4. Amma namiji ne yayi daidai, idan ma ainihin mace ce duk dai ba a bata ba, domin ba a san abin da ke cikin cikin ba. Wannan shine abin da ainihin yake malam ya ce wala Allah ko don saboda haka ne Allah ya kaddara a haka. Wa hadha fi ghairi hawamil. Amma wannan ana maganan waɗanda ainihin matan da ainihin mijin ce mutu amma ba ta da ciki. Idan ainihin mata mai ciki ne fa, ita nata hukuncin daban. Don haka banda ainihin mata masu ciki, fa iddatuhunna an yadda'ana hamlahunna. Su mata masu ciki yaddansu dama ka'ida shine su haife abin da ke cikin cikinsu. To shikenan miji ya mutu an bata da ciki, yayin da ainihin ta haihu shikenan ita shikenan, ba kamar wacce ainihin da aka sake ta mijin yana nan ba. Don haka wannan shine Allah madaukakin sarki ya ce fa'iza balagna ajalahunna, idan ainihin matan suka kai adadi na ƙarewan yaddansu, in qabbat iddatuhunna, yaddansu ainihin ya ƙare, to shikenan fala junaha alaikum, babu laifi a kanku ayyuhal awliya, ya ku ainihin dangin mijin nan da ya mutu. Fala junaha alaikum, ku dangin mamacin, wannan mamacin, ku ainihin danginsa, babu laifi a kanku fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abinda ainihin wa'annan matan suka aikata. Babu laifi a kanku ku ainihin ‘yan uwan wannan miji da ya mutu ɗin nan. Min tartibi wa tafwid lil khadib min tazyini, da ainihin su wannan matan yayin da wata 4 da kwana 10 ya cika, to babu laifi a kanku abinda suka yi na ainihin ado. Ta yi takaba, yanzu ta fita a takaba, kawai shi sai ta fara ado, to babu laifi a kanku. Yawwa, alita'adiri lil khitab, domin ta sha ado ta yi kwalliya, wala Allah domin wani namijin ya ganta ya ce na neman ta da aure, to wannan babu laifi. Ku ba za ku ce a kaza kaza tana nan a gidanmu ta yi mana wannan kaza, ta yi wannan kaza, a ba za mu ba zai ba. A shari'a ya yarda matuƙar ainihin wata 4 da kwana 10 ya cika, to duk abin da ta yi na ainihin ado saboda ainihin wani ya ganta ya yi magana da ita, babu laifi. Shar'an musulunci bai shar'anta wani laifi a kanku ba, wannan daidai ta yi. Wa iza Allah madaukakin sarki ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, Allah dangane da abin da ainihin kuke aikatawa Duk zai ba ku labari. Alim bi bawaɗini ka zahir, Allah yana sane da abinda yake ainihin ɓoye kamar abin da yake sarari. A ce ka ba da labari abin da ke cikin masallacin nan yanzu, kowa zai iya bayar, zai ce dai akwai ƙofofi guda biyu, sa'annan ga winduna ma biyu gefen nan, biyu gefen nan, gashi nan an masa POP, gashi nan cikin masallacin ba a yi fulo ba. Kaga duk za ka yi kai bayani filla-filla. To Allah ya san abin da ke wato game da ainihin ɗan adam, kamar mutumin da ke ci masallacin nan ya siffanta masallacin inda yake fiye da ma yadda ainihin za ka siffanta masallacin. Domin Allah har ainihin ƙasa da ke cikin masallacin yanzu ya san yawansu, kai ba za ka san wannan ba. Don haka Allah madaukakin sarki dangane da abin da ɗan adam yake aikatawa, ko ɗis babu abin da ainihin zai ɓace masa, sai dai ko saboda yawan rahamansa da yawan jin kansa ya ji kanmu. Allah ka ji kanmu. Don haka mun ji hukuncin wacce ainihin mijinta ya yi wafati tana nan, shi kenan sai abinda ainihin aka tabbatar mana kenan shine za ta yi zama na wata 4 da kwana 10. Na'am.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقول إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Na'am. Na'am.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Mala yake cewa
والله
Alimun.
والله أعلم واعلموا أن الله غفور حليم.
Na'am. Malam yake faɗa kafin a fasara wannan aya. Iza kanat imra'atun fi iddatil talaq. Idan ainihin mace ta kasance cikin idda na ainihin saki, aw wafati, ko kuma idda na ainihin zama na rasuwan ainihin miji. An sake ta, mijin yana nan, ko kuma a'a mijin ne ainihin ya mutu, ita tana nan. Kaga kowane ɓangare daga ciki ta shiga ainihin yadda. Fa innahu yahrumu ala rajulin an yukhadibaha. To don haka in aka samu wato haka ya faru da mace, to yana haramta ga kowane ainihin namiji ya ce zai huɗu banta. Haramun ne a matsayinka na musulmi. Wani ya sake matarsa a anguwanku, ko a anguwanku wani ainihin ya mutu, to haramun ne ka ce za ka yi magana da matar, magana na ainihin neman aure, wannan ya haramta. Bai kamar ainihin wanda aka sake kan mijin yana nan, ainihin ma wannan ko ma abin nan, shari'a bai yadda ka yi magana da ita ba. Don haka ya ce ƙabla an tanqadi iddatiha, gabanin yaddanta ya ƙare. Wa man aqada azwaj imra'atan mu'tadadan wa talazzazu biha ala zalika azziwaj fa innaha yahramu alaihi abadan. Malam ya ce duk mutumin da ya je yayi huɗuban mace tana cikin yaddanta, kuma ainihin sai aka ɗaura aure a cikin yaddan ma ba a sani ba, da aka ɗaura aure sai ta tare ta koma gidansa, sai ya yi amfani da wannan mata tsakaninsu na auratayya tsakanin miji da mace, to wannan auren ɓacecce ne, sannan babu aure a tsakaninsu har abada, za a raba auren.
Ko an ɓata auren.
Ko an ɓata auren, in dai har ya yi amfani da ita, to shi kenan tsakaninsu ya haramta har abada, babu aure a tsakaninsu. Allah ya sauwake.
Amin.
Ana ta kwaɓa kuma ainihin mutane da sunan suna musulmai. Allah ya sauwake.
Amin.
Shine Allah madaukakin sarki ya ce wala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fima aradtum bihi min khidbatin nisa, cikin abin da kuka bijiro da shi na ainihin yin jaga ainihin mace, ko abin da kuka yi na jaga na ainihin neman wato mace, almutawaffa anha zawjihinna, waɗanda ainihin mazajensu sun karasu, Wanda ainihin mazajensu suka rasu, za ta yi zaman wata 4 da kwana 10. To kafin wata 4 da kwana 10 ɗin sai Allah ce babu laifi a kanku, ku waɗanda kuke raye mazaje, da ku ainihin yin aya wato jagan ainihin waɗannan mata fil iddati, tana nan cikin eddan bai ƙare ba, wato wata 4 da kwana 10 bai cika ba. Kaula ka kaulika, ka faɗi kamar ka ce, ka kaulil insan, kamar mutum ya ce masalan a bisa misali, innaki jamilatun, shikenan ka amake nan kyakkyawa ce. Wanda ainihin mijinta ya mutu, kuka haɗu a ita, assalamu alaikum, assalamu alaikum, an gaisa, kawai sai ka ce innaki jamilatun, ka ke ɗin fa kyakkyawa ce. Shikenan shari'a ya yarda a faɗi wannan irin kalmomin. Wa man yajidu misliki, ko kuma ka ce kai irin ki kan wa zai samu, kaga ka dan bijiro da ainihin wani abu aiko. To irin wannan ainihin bijiro waɗannan Allah madaukakin sarki babu laifi a ciki, domin da mijin baya duniya. Amma in wanda ainihin mijinta yake nan fa, wannan ya haramta. Shari'a bai yadda wani ya yi ma wa ainihin wata haka ba. Don haka wa rubbama ragibun fiki, ko kuma ka ce kai amma ke irin kin nan ina ainihin sha'awarki, magana ya kare anan shikenan. Au aknantum, Allah ce ko kuma a'a sai kuka ɓoye wannan ai daga ganta sai ka fita, wato ka gaya mata a sarari, ko kuma a'a ainihin da ka ganta sai ka so haka ɗin a ranka. Wannan ai admartum fi anfusikum, kun ɓoye abinda kuke son a wato a zuciyanku, min qasdi nikahihinna, ta cewa ainihin kai amma wancan nan zan so in aure ta inda ainihin wato ta fita ta kaba. Alim Allahu, Allah madaukakin sarki ce ya sani annakum, cewa ku ɗin nan satazkurunahunna, da sannu za ku iya ku tuna su wa'annan matan ku neme su da aure. Ba ya faruwa. Allah ya san cewa ai za a yi hakan, don haka ya ba da daman, amma ba a zurfafa kawai ka je ka yi sallama a gidan a kawo maka tabarma ka zauna ka yi kaza a yi kaza, a nan ne kuma Islam bai yarda ba. Amma haɗuwa a jefa wani kalma haka kawai, wannan shine Allah ce fala junaha alaikum, walakin sai dai Allah madaukakin sai ya ce sai dai la tuwa'iduhunna sirran, kada ainihin ku gwana da su a firce, a je har a fara kaman neman aure ko a ɓoye ko a sarari. Wannan Islam bai yarda da shi ba, a bari sai ta gama. Ai la tasrihu bil khidba, kada ku ainihin furta ainihin wato ne wato jagan a sarari, fi khalil sirri aw al jahr ala nikah, ku fitar ku gaya musu ainihin karar cewa a ɓoye ne ko a afirce cewa ina bukatan ki da aure, wannan ba yarda ba. Illa sai dai lakin an taqulu qawlan ma'rufa, da ku faɗi zance ainihin kyakkyawan irin zance shine zancen da shari'a ya yarda da shi. Ai ma arrafa shar'an, abinda shari'a ya yarda da shi, min ta'ridil Fa alaikum zalika, shine ku dan bijiro da ainihin kalma dai kamar yadda muka faɗa, innaki jamilatun wa man yajidu misliki, ke ɗin nan kyakkyawa ce, wa zai samu irin ki? Wannan ainihin shari'a ya yarda ku dan jefa wannan kalmomi, amma a je a zauna ba na nema ba. Allah ya ce wala ta'zimu uqdatun nikah, kada ku yi azama, wato ku shirya wato akan ɗaurin aure, ai ala aqdihi, kada ku yi azama cewa za a ɗaura aure hatta ya bulugal kitab ajalahu, har sai in abin da shari'a ya shar'anta ɗin nan ya kai ajalinsa. Idan abin da ainihin wato idan namiji ne yana nan a raye sake matarsa, to ku bari ainihin sai ta yi jini uku, ta yi jini uku, ta yi wanka, ta gama, to babu laifi mijin wanda ya sake bai dawo cewa zai mayar da ita ba. Ko in ka san in har ta gama jini uku kuma nan za a sake sabon aure, to ba a yi hakan ba, kai kuma sai ka gani sai ka fara nema, babu laifi akan ku. Ko wanda ainihin mijin mutuwa yayi, kuka bari ya ta cika wannan ka'ida na ainihin wata 4 da kwana 10, kuma kuka shiga nema, wannan babu komi a kanku. Amma dai a bari a tabbata ainihin ka'idan da aka faɗa ɗin nan wanda Islam ya aje ya zama na ainihin ya wuce. Ai al-maktubun min al-iddati, abin da aka rubuta shi na ainihin idda. Wala Allah ya kasan wani lokaci idan aka sake mata sai a rubuta mata takarda. Ko yau muna 20 da nawa ne? 23 ko? Ga watan Ramadana, hijira na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina da shekaru 1400 da shekaru 46. To sai ka ɗauka ainihin wato Aqilu ɗan Zaidu ya sake matarsa masalan, sai ya rubuta wannan date ɗin. Ita wannan yanzu ga date a hannunta ran da aka sake ta. To daga ran da aka sake ta ɗin sai ta fara lissafi jininta. Jinin yana karewa, shikenan kitab ya kai ajalinsa. Shikenan ta samu miji sai ta yi aure. Don haka kada ku yarda ku ce za ku ɗaura aure har sai littafin abin da aka rubuta ɗin nan ya kai adadinsa. Allah ce wa'alamu, ku sani annallaha, cewa lalle Allah madaukakin sarki ya alamu ma fi anfusikum, yana sane da abubuwan da suke cikin kirazanku. Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku. Ya san menene a cikin zuciyanka, sai ya ce to kar ka bayyana a sarari, ka bari sai iddan ya ƙare. In ka je ka ɓoye ka nema, za a iya a samu matsala. Allah ya sauwake. Don haka Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku min al'azami wa ghairihi, na daga ainihin yin azama cewa zan nemi ainihin wacce da ma wannan Allah madaukakin sarki yana sane da shi. Don haka fahzaruhu, ku yi hattara da shi, ku kiyaye dokokin da yake gaya muku. To ainihin in na bari ne ku bari, in na yi ne kuma ku yi ƙoƙari mastata'tum. Yuqabukum iza azamtum, don haka zai iya yiwuwa ya azabtar da ku idan kuka yi azama na aikata abin da ce kada ku yi. Ya ce kar ka neme ta a cikin yadda, kar ka neme ta a cikin wato takaba, ka bari sai ya ƙare, sai kuma ka je kai. To in ya ga dama akan wannan zai azabtar da kai. Allah in ya ga dama akan wannan sai maka uquba. Allah ya sauwake. Na'am, Allah ya ce wa'lamu, ku sani annallaha, cewa lalle tabbas Allah madaukakin sarki ghafurun, mai yawan gafara ne. Zai yiwu ainihin kafin wannan aya ta sauka wa'insu sun yi ta yin wannan. To in kun yi wannan to shikenan Allah mai gafara ne. Zai iya yiwuwa kuma fisga na shaidan ya ɗauki ainihin ɗan adam baya ji wannan ayan kuma ya je ya aikata. Daga baya kuma hankali tunani ya zo masa cewa abin da yana ba daidai ba, shari'a ya hana, ya tuba. In ya tuba kuma to shikenan, ku sani cewa Allah mai gafara ne ga bayinsa. Amma kuma ba kai ta aikata ayyukan ganganci da gangan ka ce shi mai gafurun ba, a'a, kai iya ƙoƙarin ka wajen hannuwa. Don haka Allah mai yawan gafara ne, alhalim, kuma ainihin mai tausayi ne, bi ta'khiril uqubati an mustahiqiha. Allah mai yawan haƙuri ne ga azabtar da wanda azaban ya cancance shi, amma sai ya haƙuri sai ya ƙyale ka. In ba shi bai wa ka gani haka, ka yi iya saɓonka a duniya, daga koma kuma saboda yawan tausayinsa sai ya gani dai ka yi ta yin ƙoƙari, to in an gara ma sai ya yafe maka.
Ya ji kanka, kuma ba wanda ya isa ya ce don meye ba. Yawwa, na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Na'am.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف.
Na'am.
حقا على المحسنين.
Malam ya ce wa fi ma ya'ati, cikin abin da zai zo yanzu kuma, hukumu mutallaqatu qabla dukhuli, hukuncin wacce aka sake ta kafin a tara da ita. Kaga gunda muke cikin Suratul Baqara nan duk hukunce hukunce ne game da ainihin dangantakewa na ainihin tsakanin mata da miji. Don haka shine malam ya ce cikin abin da zai zo nan yanzu kuma ana magana ne akan matan da aka sake ta gabanin a tara da ita, wahiya jalatun jadid. Wannan kuma wani magana ne wacce take ainihin sabuwa akan wayancan da muka gabatar. Gairu halati talaq, ba ainihin magana akan ainihin sakin kai tsaye ba, bil madhuli biha, wanda ainihin aka tara da ita. Yana maganar ainihin saki ne, amma wacce aka tara da ita, a wanda ba a tara da ita ba kuma sai wato aure ya lalace. Wanda kuma ina aka tara da ita, ai mun sani an aza mata yadda ko. To wannan kuma ba a tara da ita ba, yaya al'amarin yake za mu ji insha Allah. Allati istaqarraha min qabl, ya ce wahiya jalatun kasiratun huquqi. Don haka ire-iren wayannan abubuwa wayansu matsaloli ne wanda suke faruwa masu yawa. Fa bayyana ma alal zawjaini, don haka Allah madaukakin sarki sai ya bayyana abin da ke tsakanin wayannan guda ma'aurata guda biyu, mata da miji, wacce aka sake ta kuma ba a tara da ita ba, fi ma wa ma lahuma, abin da ke ciki da ma kuma abin da ke kansu. Faqala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce la junaha alaikum, babu laifi a kanku, ku waɗannan ma'aurata guda biyu, namiji da mace ko kuma namiji, idza talaqtumun nisa, yayin da ainihin kuka sake matanku. Kaga magana namijin kenan, domin mace bata isa ta sake kanta ba, sai dai in namijin ne ya sake ta. Don haka babu laifi akan ku ku mazaje idan kuka saki ainihin matanku, malam tamasuhunna, kafin wato ya ce malam tamasuhun, matukar ba ku sake su ba, ba ku abin nan tara da su ba. A tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku farlanta, ba ku ambata musu abin da ke ainihin kanku na farilla ba. Ka auro mace, ko masalan wani ya auro mace, ta tare an kawo ta kenan, kawai hukuncin Allah kawai sai ce ya sake ta. Yana iya faruwa jama'a ko baya iya faruwa? Yana iya faruwa. To ainihin bayan an ɗaura aure an kawo ta, sai kuma ya sake ta, kuma ya sake tan ba a ambata mata ainihin cewa ga sadakin da za a baki ba. Akan yi musulunci yadda da haka. Zaka je ka auri, zaka auri mace, a ɗaura aure. Kaga daga cikin ƙa'idodin ɗaura aure babu aure sai da sadaki, ko? Akan zauna sai a ce nawa sadakin, nawa za ka kawo tun gabanin tsakanin can waliyan ainihin mai neman wakilan mai neman aure da waliyan mace, ko? Sai a daidaita 200,000, 300,000 za a kawo masalan. To ba a yi wannan ba, shi an ba shi izini sai ya je nema, kuma ya je ya nema, kuma har Allah ya kaddara za a ɗaura auren. Har kuma aka ɗaura auren ba ambaci ainihin wato sadaki ba. Shine malam wato tafridu lahum hunna farida, ko alhali ba ku ambata musu abin da yake na ainihin farilla ba, shine ainihin bada sadaki din. Allah wato ba ambaci wannan ba. Maharan ba ku ba su ainihin dukiya na sadaki ba. Ai la ta'abun alaikum, babu laifi akan ku faɗa irin wannan auren. Za a je a ɗaure ba faɗi yawan sadaki ba, Babu laifi in kuka yi haka. Fi talaq zamani iddatil, kuma ainihin ku sake su a lokacin da fi talaqi zaman adamil masis, shine a zamanin da ku shafe su ba, kun an daura aure an kawo ta sai ka sake ta, wannan babu laifi a kanku, kuna iya irin wannan wato saki ɗin. A bil ismi babu laifi. Wa min huna, malam ya ce a daga nan ne muna fahima, ana fahimtan jawazin nikahul at-tafwid, yana halarta a yi auren tafwid. A nikahu tafwid shine auren tafwid, shine a ji a daura auren amma ba a ambaci sadaki ba. To gashi nan kara sai Allah ya ce babu laifi da a daura auren ainihin gashi nan ba a ambata musu farillansu ba, ba a ambata musu sadakinsu ba ma'ana. To babu laifi a yi wannan aure din. Wa huwa al-aqdu bi tafwid bi taqdiri sadaki. Kawai shikenan bayan nikahu tafwid in an daura auren daga baya kuma ba wai sadakin kuma an sarayar da shi gaba ɗaya ba fa. A'a, za a zo a yi sadakin amma daga baya. Bi tafwidi taqdiri sadaq lahu, sai a kaddara ainihin sadakin ma wa mijin bayan an daura aure, to sai a zauna sai a kaddara masa ainihin abin da zai bayar na sadakin. Aulaha, ko kuma a ita din ne za a dubi matsayinta sai a ce to matsayinta nan ya kai a bata sadaki kaza, ko kuma shi mijin za a duba a kai matsayinka ya kai yanzu ka bada sadakin wance kaza. Wannan daga bayan aka yi wannan duk babu laifi. Au li ghairihima, ko kuma a dubi wata, ana iya bada ainihin abin nan abin nan tafwid a bisa ainihin a lura da matsayin mijin sai a ce ya kawo kaza. Ana iya a lura da ainihin matsayin diyar sai a ce a kawo kaza. Ana iya kuma ɗauki ainihin kwatankwacin su a kai kan wani, kamar yaya shine ainihin sai a ce a wacce ‘yar ne ta yi karatu, ta yi firamare, ta yi islamiyya, ta gama, ta je ainihin ta yi diploma ta gama, ta je ta yi digiri ta gama. Ita ma wannan ‘yar ita ma haka ce, duk tsarin ɗaya ne. Ya ce to ai wance ainihin tana da wannan matsayin kaza aka bayar a aurenta, to sai ya ce to yanzu kai ma za ka ba da kaza a aure wannan sadakin ‘yar tamu, ya halalta. Za a iya kuma a dubi ainihin shi namijin, a shi namijin shi ma ya karatu, ya yi firamare, ya yi islamiyya, ya je ya yi diploma, ya je ya yi digiri masalan, shi namijin. Sai kuma ga wani ainihin ɗan anguwanku shi ma da irin matsayi irin nasa, sai aka ce lokacin da ya auri wacce kuma a ainihin satin da ya gabata, domin yanzu aka ce za a la'akari da ainihin an zai iya an shekara 2 shekara 3, sai a ce a aurensa bai daɗe ba, kaza irin kaza ba, ga irin ƙoƙarin, ga irin matsayin karatunsa, amma ga irin abin da ya bayar. Za a ce kuma kai ma haka kaza za a matsayin su aka za a iya dubawa. Wannan shine idan aka yi irin wannan ɗaura auren, abin da za a la'akari da shi daga baya kenan, sai a ce kaza za a bayar. To irin wannan auren babu laifi musulunci, irin wannan sadakin babu laifi a ciki, ana iya yi. La'alal iskadi sadak, ba wai za a sayar da sadakin gaba ɗaya ba, ce babu sadaki tunda an riga an ɗaura aure ba a faɗi sadaki ba, to shikenan. A'a, fala ya juzu, wannan bai halalta ba a ce an sarayar da sadaki, ba za a ba da sadaki ba kwata-kwata. Li'anna al-mahara rukunan min arkanin nikah, malam ya ce domin sadaki ɗin nan rukuni ne daga cikin rukunan aure, ko ba haka ba ne? Rukuni ne daga cikin rukunan aure. To an ce an sarayar da shi kwata-kwata, to bai halalta ba. Abin da ya halalta shine a bayar da ainihin sadaki. Wayansu da yawa malamai sukan ainihin kawo sai a ce ai annabi ma ya sa an yi aure ba a ba da sadaki ba. To kai baka tsaya ainihin menene annabi ya nazari a kai ba, baka tsaya ka gane wani irin matakai annabi ya la'akari da shi ba, ka yanke hukunci. A sai ka tsaya ka duba ai shi annabin kansa wanne aure ne yayi kuma shi bai bayar da sadaki ba. Duk abin da ya aura in ba ainihin Zainab kaɗai ba, wanda ainihin Allah ya ɗaura auren daga sama ba, sauran matan duk ya biya sadaki. Wajen aurar da ‘ya'yansa kowanne ne an ba da sadaki. To amma ya aurar da sahabai, wani daga cikin sahabansa ci bai ba da sadaki ba.
To wane matsayi aka duba a wajen wancan? Don haka yanzu in mutum ya zo neman aure, za a dubi matsayinsa, za a dubi matsayinsa, a ce ya kawo kaza. Malamai na ainihin sunna sun yi ittifaki cewa ainihin, ko fuqaha sun yi ittifaki cewa ainihin sadaki rukuni ne daga cikin rukunan aure. Don haka tunda abin da annabi karara wajen yin nashi da kuma wajen bayarwa ya tabbatar da sadakin, ashe tabbatar da sadakin ya fi sauƙi, ya fi a tafi babu wani kokonto, ya fi abin sai ya kwanta maka a rai. Yawwa, Allah ya samu gane. Allah madaukakin sarki ce na nema muke wala junaha alaikum ko in talaktumun nisa ne wa mati'uhunna ko. Allah madaukakin sarki ce to wa mati'uhunna, ku jiyar da wayannan mata ɗin daɗi waɗanda ainihin kuka sake su ba ku tara da ainihin su ba, saki ya tabbata. To amma in an sake, to a jiyar da su daɗi. Wanda ainihin aka ba da sadaki kafin a ɗaura aure, ko kuma a wanda ba a ba da sadaki ba sai aka yi auren tafwid. Mun yi bayani abin da ake nufi da auren tafwid ai ko? Shine a ɗaura aure ba ambaci sadaki ba. To babu laifi a to in kuka sake wannan irin mata, irin ɗaura a matan da aka sake ta bisa irin wannan ɗaurin auren, ko kuma a an biya sadakin, to ku jiyar da su daɗi. Hunna ma yantafi'na bihi, ku ɗauki wani abu ku basu wanda zai amfanar da su. Dama ainihin an riga an faɗi sadaki, to yanzu gashi an sake ta, kuma ainihin ba tara da ita ba. Da an tara da ita shikenan ta cinye sadakinta, to ba a tara da ita ba sai aka sake ta. To tunda ba a tara da ita ba an sake ta, to Allah madaukakin sarki ya ce famatti'uhunna, ku jiyar da su ainihin daɗi, ku kyautata musu. Yaya jiyar da su daɗin? Alal musi u qadrahu, ku ai ala ganiyun minkum, mai ainihin wato yalwa a cikin ku, to ainihin ya jiyar da daɗi ɗin ta hanyar yalwa. Wala Allah ne ya kawo sadaki miliyan 1 har ya bayar, Ko kuma da aka je aka duba, aka zauna, aka dubi ainihin tsaranta, ko kuma aka dubi ainihin tsaran mijin, sai aka ce to ainihin miliyan 1 zai kawo. Ya ba da miliyan 1, to shi kenan kuma an ɗaura aure sai ya sake ta. To ainihin an ce a jiyar da su daɗi. In kana da yalwa, ɗauki ainihin abu mai yawa a cikin wannan sadaki da aka dawo maka da shi, ɗauki wani abu mai yawa ka bayar. Shine alal musiu qadruhu, akan mai yalwa ya ba da ainihin gurgudun yalwansa. Wa alal muqtiri qadruhu, ga wanda yake kuma ainihin akwai kunci a arzikinsa, shi ma ya bayar gwargwadon abin da zai iya bayarwa. Amma dai a jiyar da su, a faranta musu rai, domin ai akwai bakin ciki a ciki.
Ai ba ƙwararren ba ne.
To, tunda shari'a ya faɗa. Allah ya sauwaye.
Amin.
A ɗan jiyar da su daɗi, amma kam daɗi dai musamman a irin wannan zamani da muke ciki, matan za ta yi baƙin ciki ba kaɗan ba.
Ai kuma an ɓata mata bajet.
To Allah ya sauwaƙe.
Allah ma an ɓata mata bajet. An yi aure, daga yin aure a zo a yi saki. Ai ita za a dinga ganin akwai wani illa a gunta.
Musamman a zamanin da muke ciki.
Kai, ta fa ɗaura aure, tun daga ɗaura aure ba a yi ko kwana 3 ba a yi ba sake ta.
Kai, akwai abin dubawa, haka za a fara.
A'a. An ɓata mata bajet.
Allah ya kyauta.
Amin.
To lalle in aka yi haka mace kan musamman, wato ba za ta ji daɗi ba. To amma zai iya faruwa namijin ma fa shi ma hakan ya faru, musamman zamanin da muke ciki. Za a iya ɗaura aure ba a tsaya an yi bincike mai kyau ba, kamar irin ciwon da ake da shi yanzu, ƙanjamau. To kuma sai aka an je an ɗaura aure an kawo ta, ashe sai ga labari cewa ashe mijin yana da ƙanjamau. Za a raba auren ko ba za a raba ba?
Raba da gudu ma.
To ai ka gani.
Yanzu ma a garin nan ba an je shi mai neman ya gama komai da komai, za a je a gwaji. In an da an gwaji wa gari ko kwana 2 ba sai ɗaura aure ba. To nan da aka je gwajin sai aka samu miji yana da illa.
Subhanallah.
To yarinyar ina tsammanin haka tana nan ba ta yi aure ba.
To ka gani an yi sa'a ba daura ba.
To kaga
Kaga da an ɗaura ne sannan bayani ya bayyana cewa Ai mijin ai yana da kanjamau, kaga dole za a raba auren. To in wannan auren aka raba shi, to shine Allah ya ce a jiyar da su daɗi. Shin an raba auren cikin daɗin rai ne ko ba cikin daɗin rai ba? To gashi an ɗaura auren ba tara da ita ba, sai kuma gashi nan ya zama dole yanzu a sake ta, ko kuma ya zama dole kai auren ba za a tara ba saboda an samu matsala. To a ɗauki wani abu a cikin wannan sadaki ɗin nan.
لينفق ذو سعة من سعته.
Na'am.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Duk musulunci wato ta sauƙi ne, sai dai ba a yi haƙuri ba. Amma duk abin da ke shari'a ya dabbara shi, to in ka bi ainihin abun a cikin diddigi, ko kana ganin shi wahala ne, ba wahala ba, za ka samu a ƙarshe. Allah ya samu dace. Don haka sai Allah ya ce a cikin wannan aya, li yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi. Da magana an ce alal musiri qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Mai yalwa ya ciyar, ya ɗauki wani abu ya bayar da gwargwadon yalwansa, wanda bai da shifa shi ma gwargwadon abin da yake da shi ɗauka ya bayar. Shine Allah rama yake kawo mana ainihin ga misali ma aya cikin Allah cikin Alkur'ani madaukakin sarki ya faɗi cewa liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi. Ma'abocin yalwa ya ciyar gwargwadon yalwansa a cikin gidansa, ko kuma an irin wannan auren ya faru. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda anka kuntata masa arzikin sa ya zama arzikin bai da yawa, to falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar cikin gwargwadon abin da dai Allah ya bashi, ba za a aza masa ainihin kamar na mai dukiya ba. Don kaga wannan duk ainihin sauƙi ne. Karshe ma sai Allah ya ce sai ya ji alba da usrin yusra. Ƙarshen ayan sai Allah ya ce da sannu Allah zai sanya cikin lamuranku wanda kuke ganin shi kamar da tsanani, kamar da wahala, kamar da waye kaza, kamar da waye kaza, zai sanya muku ƙarshen da za ku je ku samu sauƙi ne. Sai dai ba ku bi ba, sai dai kuma ba bi don shi ba. In an dai bi don shi, to ƙarshen ta duk sauƙi ne. Shi yasa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna yin musulunci gaba da ainihin yin su da gaske gaba ki ɗaya. Shi yasa ƙarshen al'amuran su baya zama waruwa, sai dai zama dai tabbatattu. Don haka nasara iya cikin yin abu don Allah. In ka yi don Allah, to wallahi aiki ba zai lalace ba, ƙarshen ta zai zo ya zama ainihin alkhairi ne. Allah ka taimake mu. Allah madaukakin sarki ya ce wato mata'an tamattu'an bil ma'ruf, jiyar da su daɗi da aka ce ku ɗin nan bil ma'ruf, a bisa abin da shari'a ya faɗa, a shar'an shari'a ya faɗe shi. Hakan ɗaukan wani abu a bayar, ɗaukan wani abu a bayar cikin abin da ka bayar da sadaki an dawo maka da shi, ka ce auren ka fasa, to ɗaukan wani abu a ciki sadakin a bayar hakan Allah ya ce wannan hakan wajibi ne. Amai alal muhsinin, akan masu kyautatawa. Haƙan alal muhsinin, wato haƙƙi ne, wajibi ne akan masu kyautatawa. Wai zai ce kai a dawo da kana gaba ɗaya sadaki na kaf ne, to za a dawo maka da shi, amma fa haƙƙi na cewa kai mai kyautatawa kuma ya faɗi a kanka. Don haka musulunci kuma yana umurtan ainihin musulmi da ya zamo mai kyautatawa. Tunda ka sake ta, to shikenan ɗauki wani abu ka bashi, wannan shine fi ainihin wato zamanwa ya nuna kai mutumin kirki, ai mudi'ina zai nuna cewa kai ainihin mai biyayya ne wa Allah, tunda Allah ne ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa haƙan alal muhsinin, haƙƙi ne akan masu kyautata, to ka zama mai kyautatawa. Wa hadha yadullu ala adamil wujub. Amma malai yake faɗa cewa wannan yana nuna mana cewa ba wajibi ba ne. Domin da wajibi ne sai a cire haƙƙan alaikum, sai zama ainiwa ya zama haƙƙi ne akan ku, wajibi ne akan ku. Amma sai aka ce alal muhsinin, akan masu kyautatawa. To kai ka zama kai ma ka zama mai kyautatawa. Amma ba mai kyautatawa ba kuma za a samu wani sai ya bijire, sai ya fanɗare, ya ce kai rabu da ba dama ainihin ni ban sani ba ma, ashe sun mun rufa rufa. Ana iya samu ai, amma sun mun rufa rufa, ashe kawai ina kallon ta ashe tana da kanjamau. A daura Allah ya mata ya taimake ni, ban tara da ita ba, sai ya sake ta. To ɗaukan wani abu a ciki ɗin nan ka bayar haƙƙi ne a kanka in ka zama mai kyautatawa. Kada ka fanta da ka ce an yaudare ka, amaka waye kaza, amaka waye kaza, ka ce ka za ka bijire, ba za ka bayar da abun da yake zama na kyautatawa ba. A'a, ka ɗauka ka bayar.
Abinda Allah ya faɗa ɗin nan sai ya zama ka shiga sahun masu kyautatawa. Allah ka sanya mu sahun su. A tamattu alal mutallaqu fi hadhihi hala, ai ciyarwa, ai wato ɗaukan wani abu a baya domin a jiyar da su daɗi ɗin nan haƙƙi ne, amma a wajen masu kyautatawa. In kai ba mai kyautatawa kuma shikenan ya rage naka. Allah ya sauwake. Na'am. To, lokaci ya ko? To, alhamdulillah, za mu ajiye a nan da fatan abubuwa da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, wanda kuma ainihin muka yi kuskure a ciki ko gajiyawa irin na ɗan adam, na roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa alaikum salam. Eh. Ha? Wancan matan da aka yi irin wannan hali da ita, wanda ai ba tare da ita ba shikenan babu yadda ai. Dan wajen an tara da ita shine yadda ya shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shi kuma tambaya na wajen aure da ba ambaci sadaki ba.
An kawo tafwid.
Kuma har an kai mata a gidan mijinta. Ko? To ba ambaci sadaki ba, shi kuma mijin zai kwanta da matan?
Eh, yana da dama. Ba an daura aure ba? Eh, yana da dama. Zai kwanta da ita. Ai dai dole sai an zo an yi sadakin. Dan sadakin ba za a sarayar ba. Shine wajen bayarwa ne da to shine za a iya yin turka-turka a ciki. Zai iya fatin an daura aure yanzu an kawo masa mata, shi ya tsaya kikan zai ba da 70,000 misali. An nemi ya kai 200,000 masalan ko 100,000. Shi kaga na daura aure kan yanzu kam ai kun shiga. To kaga kun da farko kuma ku tsaya kawai ba a yi faɗi sadaki ya fi sauƙi. To sai dai kuma idan shi ya gani a bisa son ransa sai abin da ya ga dama, musulunci shari'a ne. Ana da dama kuma sai a kai shi gaban alƙali domin alƙali ya gaya masa hukunci da cikin Alkur'ani. Kuma ba nemi faɗansa ba. In su iyayen yarinyar suka tsaya suka duba a ga abin da ya kamata ya bayar, shi kuma ya ta tau ga abin da suka zai tsaya. Ƙarshen da ma kai bai kai rubu'i dinari ba. Kaga abu ya ɓaci. Ya ce to ba zai ba haka, sai ya ce shi ma ja baya, to sai aka yi alƙali. Alƙali sai ya bi abin da Allah ka sanya albarka a ciki, Allah ka sa ya yi ta'asiri, ya zama na ainihin wato hukunce-hukunce da muke karantawa nan mun sanya shi mun a wato a cikin aiki. Abubuwa da suke ciki na hainan Allah muna roƙonka mu samu wato dama na hannuwa daga aikatawa. Allah, ire-iren waɗannan ainihin karatun Alkur'ani inda ake gabatarwa duk a doron ƙasa, Allah ka sanya albarka a ciki. Allah ka sa ya zama dalilin ɗaukakan ainihin musulunci da ainihin musulmai. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya, muna roƙonka zaman lafiya. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya cikin wannan ƙasa. Abin da zai iya zama damuwa, matsala a wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka kawar da sauran ƙasashen ainihin musulmai. Allah muna roƙonka marasa lafiyan cikinmu, Allah ka yi musu dalilin waraka. Wanda yake ainihin jinya ya zama ba na tashi ba, to Allah ka sanya ya zama kafara ne a gare su. Allah, yan kasuwan cikinmu wanda ainihin suke tsayawa domin su yi aikin addinin musulunci, ta ma har ma wanda ba sa tsayawan, Allah ka cusa mana son aikin don rayar da addinin musulunci ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.